Babu bala'i a duniya, babu tashin hankali, babu masiba, ni dai ban santa ba, fiye da wato raunin mazantaka ta ɗa namiji. Wannan babban bala'i ne. Namiji ya zama bai da ƙarfin da zai yi mu'amala aure da matarsa yadda ya kamata. Ita ma matar, babu bala'i, ba tashin hankali a duniya fiye da ta samu mijinta ba zai gamsar da ita ba, ya biya mata buƙatar ta yadda ya kamata. Kuma watakila wato kawai an samu matsala, kawai an samu hatsarin haɗuwa.
Wato mata da mijin ba su cancanta da juna ba?
Ba su cancanta ba.
To.
To kaga yanzu in ba da misali.
To malam.
Shekarun da suka gabata, da yaya ake gane namiji wato mai ƙarfin mazakuta, wanda zai zama shi jarumi ne a fagen shimfiɗa? Ta hanya ɗaya ce ake gane. Ta hanyar fitsari.
Na kwance?
A ba na kwance ba. Mutum ya je rairayi ya yi fitsari, in ya gama fitsarin, to yanayin yadda fitsarin yake shine zai bayar da yanayin yadda ɗabi'arsa take. Akwai mutumin da zaka ga idan ya je fitsari, in ya fitsarin ya gama, bayan minti 10 ko minti 20, ba za ka gane ma namiji ya yi fitsari a nan ba. Ai wannan bai da lafiya.
Na gane.
Amma mutumin da zai yi fitsari in a rairai ne ya huda rairan, kaga ya yi wa rairan rami sosai, to wannan shine ake musu jinjina. Allah ya ba su ɗabi'a ta ƙarfi a wajen mu'amala aure.
Na fuskanta.
Kaga kenan a fannin zamantakewar aure yana da kyau mu je mu koyi ilimi na musulunci akan wannan.
Na gane.
Babu maganar kunya akan wannan ɓangare.
Shikenan, a wannan ba magana ce ta namiji kawai ya je isha magani ba. An halicce shi da wannan ɗabi'a.
An halicce shi, akwai ɗabi'a, an halicce shi da ɗabi'a. Yau magani, duk da magani yana taimakawa, duk da akwai ganyayyaki da abinci da idan mutum yana ci zai sa ɗabi'a ka ta canza, ka samu ƙarfin mazakuta ko ƙarfin namiji. Abinci ne. To shi yasa hatta yanzu a kwanciyar mu'amala aure akwai kwanciyar da idan an yi ta, kwanciya ce koya ta kuma ake, kuma gashi nan ma a littattafan musulunci da yawa. In aka yi irin wannan kwanciyar, ba za a samu ciki ba.
To.
Ba za a ɗau ciki ba, kuma kwanciya ce, kuma ilimi ne.
To ga tsarin ƙayyade iyali aka yi?
Tsarin ƙayyade iyali ba ma inzali aka yi ba, tsarin ƙayyade iyali aka yi. Kwanciya ce ta mu'amala ta aure aka gudanar. To in an gwada yawa irin wannan ba za a ɗau ciki ba. Akwai kuma kwanciyar da ana yi ciki zai shiga. Kai tsaye ko da wasa aka irin wannan kwanciyar, shi ma ciki zai yi ne.
Zai shiga.
Zai shiga. Kuma ilimi ne, kuma ba haramun ba ne ba. Kuma ya kamata ma'aurata su sani. To kuma kai in ka ce wai ba za a koya musu ba, ba za a yi musu ba. In suka je suka koya ta ɓatacciyar hanya, ya za ka yi da su?
Haka ne.
Koya musu ta hanyar da musulunci, ta hanyar da al'ada za ta karɓa, ta hanyar da addini zai karɓa. Ina fata ai ka fahimta.
Na fahimta mana.
To kaga kenan a cikin mata da rabe-raben su, mun yi magana akwai mustaslima, wacce kawai ba ta taɓuka komai. Da Allah waɗannan matan ku daina wannan abu.
To.
A daina. Ku zama kuna action ake cewa ko reaction. Ya zama ke ma za ki iya taɓuka wani abu a fagen shimfiɗa don a ji daɗi. Akwai ƙasiya. A zaujatun jatun ƙasiyatun. Shi ita ƙasiyatun mace ce wadda tana da zafin nama. Ita kana zuwa kafin ka ce kwabo ta rungume ka. Mai gidanka ma za ta rungume kayanta. Ai mijina ne. Mustaslima kuma ba runguma. Ba za ta rungume ka ba. Ita ba za ta taɓa fara ma wani abu ba. Amma kasiya ita za ta rungume ka, ita za ta gaya maka yau fa a shirya fa yau. Eh, domin tana zuwa, kana zuwa za ka ganta ta yi kwalliya, ta yi caɓa ado, ta sa kaya sihirul malabis, Larabawa suke cewa, kayan da suke motsa sha'awa.
Ka san wani abu? Wai ka san cewa mace ita ba wani wai dogon fuska, wai dogon hula, wani saje ba shine yake motsa mata sha'awa ba.
To.
A wannan kawai burge ta yake, ta ji tana son me haka. Abin da ya fi motsa wa mace sha'awa.
To.
Kalamai.
Na baki?
Na baki.
To.
Kalamai na baki. Shi kuma namiji ba shi bane yake motsa masa sha'awa.
Sun sha bamban kenan.
A sun sha bamban. Shi abin da ya fi motsa masa sha'awa ya kalli wasu wurare a jikin mace.
To.
Ita kuma ba ruwanta da wani abin da suke a jikinka da za ta kalla, ta kalli me? Ai in ka rankaɗo mata wasu irin maganganu masu sanyi, ana wani kwararrasa, sai ta kama kuka ma.
Ya hayyu ya qayyum.
To hatta a mu'amala aure, ita wannan ƙasiya, mijinta yana dawowa ta sa ɗabi'arta za ta shi yana zuwa dama za ta sa matsatsin kaya. Wa ya hana mace ku sa matsatsin kaya? Wa ya ce kullum a gida za ku riƙa zuba wani hijabai? Wa ya ce ba za ki sa jus ake cewa ko me? Da matsatsen riga, ki ɗame hajiya ki zama 'yan Indiya. Allah, duk abin da Indiya suke da shi Hausa suna da shi. Kuma akwai wani ɓoyayyen abu da ba zan faɗa ba a nan. Akwai wani abu a jikin matanmu na nan sun fi na Indiyawa, sun fi na Amerikawa, sun fi na 'yan China. To na Larabawa ne za a ce za su yi kankan da namu matanmu na nan. Mun fi sun matanmu sun fi su komai.
Malam, Indiya fa akwai gashi.
Haba, gashin me?
Akwai hanci, akwai farin ido.
Eh, a sun fi mu fari, sun fi mu gashi, tunda mu kwalkwal ake wa mata. Amma akwai wani abu wanda yake maza yana ɗaukar hankalinsu. Wato kyawun abun da kuma tasirinsa da yadda baya saurin lalacewa, duk ya fi sauran waɗancan.
To malam, tunda ka ce wannan, bashi za mu bi ka?
To Aminu bashi.
Ko kuwa Malam, me yasa ba za a faɗa masa yanzu ba?
Aminu ba su bi mu bashi shiri na gaba.
Wato wannan abun matar Hausawa, matan Hausa suna da shi.
Suna da shi.
Ya fi na Larabawa, ya fi na Turawa, ya fi na 'yan China, ya fi India.
Wane su? Ya fi na Turawa, Indiya, India, duk ya fi waɗannan.